Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da warhaka da kuma arzikin sake haɗuwa da ku a ci gaba da shahararren tattaunawa nan da muke yi da shahararren malamin addinin nan na Musulunci a jihar Sokoto da ma arewacin Najeriya baki ɗaya, wato Ashek Bashir Ahmad Sani Sokoto, wanda aka fi sani da Malam Bashir Ɗan Fili. Sunana Bashir Muhammad Dange, nake muku lale marhabin da kasancewa da ku a tattaunawa mu kashi na 8. Akramakumullah, assalamu alaikum, barka da kasancewa da kai.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu.
A tattaunawar mu da ta gabata kana tsaka da bayani, lokaci ya muna halinsa, a inda ka yi muna bayani sosai dangane da abin da ya shahi shigar malamai akan harkar siyasa domin su tsaftace ta tare da inganta ta, tare da kuma kiran al'umma da su yi wa malamai uzuri kuma su zanka yi musu kyakkyawan fata a duk lokacin da suke maganganu irin wannan. Algafarta malam, jihar Sokoto tana ɗaya daga cikin jihohin Najeriya waɗanda suke fama da matsaloli iri daban-daban, kama daga matsalar tsaro, matsalar ilimi, matsalar tattalin arziki da dai sauran matsalolin da ba za a rasa ba. Wane fata ne kake da shi kacokam ga ita wannan jiha tamu mai albarka ta jihar Sokoto da ma arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya?
To, in kan dai fata ake magana, ina fatar garin Sokoto ya fi Europe gaba ɗaya.
Na'am.
Ya zama mu samu zaman lafiya, mu samu ci gaban tattalin arziki, sa'an nan mu samu bunƙasa ta kowane fanni.
Na'am.
Sa'an nan addinin Musulunci ya zama shine maɗaukaki bisa ga komi.
Na'am.
Sa'an nan jihar mu ta wayi gari ta zama tauraruwa cikin jihohin duniya.
Na'am.
In dai banda irin garin Makka da garin Madina. Tun da garin Makka shine Ummul Qura.
Haka.
Nan ne ɗakin Ka'aba yake, nan ne masallacin Ka'aba yake, nan ne ruwan Zamzam suke, nan ne dutsen Safa da Marwa yake, nan ne wurare da dama masu albarka suke.
Haka.
Haka ma garin Madina, nan ne masallacin Annabi yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nan ne gidan Annabi yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nan ne kabarin Annabi yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nan ne kabarin Abubakar yake da Umar.
Na'am.
So kaga ba mu haɗa garuruwanmu da waɗannan garuruwan.
Shakka babu.
Amma an ɗebe irin waɗannan da kuma garin a Baitul Maqdis, wanda nan ne masallaci na uku yake.
Na'am.
Cikin masallatai nan uku masu albarka, waɗanda suka fi kowane masallaci albarka.
Na'am.
To kaga an ɗebe wannan, to ina son garin Sokoto ya fi ko'ina, ya zanna Ingila sai ya shigo Sokoto ya sai kaya. Na Amerika sai ya zo Sokoto ya sai kaya. Maimakon yanayin da mun ka tsinci kanmu na tashi hankali da rashin kwanciyar hankali, babu ta inda za ka tafiya kilomita 20 gabas, yamma, kudu, arewa ba da hannu akan gaba ba. To maimakon irin wannan yanayin da ko mutane cikin dazuzzuka suna zaune kamar dabbobi, sannan ga rashin wuta, ga rashin ruwa, ga rashin abubuwa na more rayuwa babu iyaka. Nan ga rashin addinin da rashin mutunci da samari 'yan daba da barayi da sauransu. Maimakon irin wannan, ya Allah ya mai muna jihar Sokoto ta zama ta aljanna ta duniya.
Na'am.
Ina fata haka.
To Allah gafarta malam, akwai tambaya guda biyu kuma duk suna da alaƙa da juna. Amma zan so in fara maka tambaya dangai kamin mu ji da tambaya ta akan matasa. Tambayar kuwa shine, jihar Sokoto tana ɗaya daga cikin jihohi waɗanda aka ƙirƙira tun a farko-farkon jihohi a Najeriya. Za a iya cewa tsohuwar jiha ce. Amma har yanzu ba za ka iya kwatanta ta da jiha irin Kano ko kuma jiha irin Kaduna ba. Menene yake ganin yana kawo tarnaƙaƙi ko yana kawo tasgaro ga ci gaban ko bunƙasar jihar Sokoto?
To al'adodinmu ne, saboda mun kasance ragaye, ba mu iya tashi mai biɗa. Sa'an nan yau ga dangi idan aka ce akwai mutum ɗaya wanda yake da hali To kowa ya aje aiki, kowa ya aje komi, an kuma bisa kai ne.
Asha.
Muna da yawan raganci gaskiya. Sa'an nan na biyu, mu ƙara mai da lamari zuwa ga Allah, mu ci gaba da roƙon Allah. Roƙon Allah yana daga cikin abubuwan da ke kawo ci gaba.
Haka.
Na uku, mu taimaki malaman addini. Ka je ka cimma malaman Kano ka gani, za ka iya kwatanta su da malaman Sokoto? Za ka ga malami yana da kanta cike da littattafai, sannan yana iya zuwa ƙasashen duniya, wuraren da ake faɗi cikin Ƙur'ani duka yana iya ya taka ya je can. Amma nan fa? Sannan ga malamai nan cikin Kano, kullum safe akwai wanda sai ya ɗiba cikin dukiya ta ya basuwa, ya ba Allah. Don haka akwai malamai ga sunan waɗanda ba mai shakka cewa malaman Kano sun yi 10 ɗin malaman Sokoto, kuma sun fi. To kaga wannan shi ma yana ƙara magari arziki.
Haka.
'Yan kasuwa suna ƙara samun riba, suna ƙara samun ci gaba ne ta hanyar taimako addinin Allah.
Sosai.
Muna da ayoyi da yawa, muna da hadisai sun fi a lissafa, cikin littattafai sun fi a lissafa. In na juya bayana na dibi kantan nan, sai in ga babu ɓangaren da zan diba face ina iya ɗauko maka hujja kamar guda 30, 40, 50 wadda ke nuna haka.
Na'am.
To amma ruwa wa malamai, ruwa ga mabukata yana ɗaya daga cikin abin da ke sa albarkar kasuwanci ta tafi. Ya zamanto ana kasuwanci amma ba riba. Sannan gwamnatocinmu kuma ya kamata su mai da hankali wajen ɗauko foreign investors.
Na'am.
Wasu waɗanda za su kawo muna ci gaba cikin jihohinmu.
Na'am. Ma'ana Masu zuba jari daga ƙetare.
Manoma muke. Masu zuba jari da ƙetare.
Na'am.
Muna da rake, ana iya kamfanin shuga nan. Muna da tumatur, muna da albasa, muna da sauran kayan miya, ana iya kamfanin su nan. Muna noman shinkafa, ana iya kamfanin ta nan.
Na'am.
Muna nome-nome da sauran abubuwa daban-daban. Sannan muna da arziki cikin ƙasa daban-daban. Muna da nau'in arziki ɗaiɗaiɗai har guda 22 cikin ƙasa, wanda har da zinari akwai cikin Sokoto. Wanda gwamnati ita ma ta yi ƙoƙari ta ga cewa ta bi hanyoyin da za a bi an riƙa tono waɗannan abubuwan domin samar da
ci gaba da kuma tattalin arziki.
ci gaba ga wannan Jihar da kuma tattalin arzikinta.
To tun da ka yi magana dangane da abin da ya shahi wani kaso da ya kamata a ce ita gwamnatin jiha ta yi, ina riƙe da waccan tambaya kuma zan yi maka ita kila a nan gaba, amma na ga ta yi dacewa in yi maka wannan tambaya kada mu yi nisa kuma a manta. A abin da ya shafi jihar Sokoto, wace shawara ce za ka iya ba wa gwamnatin jihar Sokoto, musamman ma ta hanyar bunƙasa tattalin arziki kamar yadda ka faro magana a yanzu?
To ai na riga na ba gwamnatin jihar Sokoto shawara. Sai dai abin da ya rage yi mata fata.
Na'am, to menene fatanta?
To ini mata fata ta alkhairi.
Na'am.
Duka abin da na faɗi game da gwamnatin jihar Sokoto ba na faɗe shi ne a babin ƙiyayya ba. Na faɗe shi ne a babi na gyara kayanka bai zama sauke maraba.
Haka.
Na faɗe shi ne domin jihata ta ci gaba.
Na'am.
Iyaye na nan suka tashi. Wasunsu kaburburansu suna cikin nan Sokoto. Sa'annan nan Sokoto na yi aure, nan nake zaune. ‘Ya'yana nan suke zaune. Don haka kaga bai yiwa in ma jiha Sokoto mummuna fata.
Haka.
Sannan shi shugaba shine direba. Ko yaushe abin da ake buƙata a yi ma shugabanni addu'a ta alkhairi. Don haka ina addu'a ta alkhairi ga shugabanmu, Ubangiji Allah Ya ƙara ganar da shi abin da daidai ya yi. Inda yake da kurakurai kuma Allah ya gwada mishi kuma ya ba shi ikon gyarawa.
Na'am. Mun yi magana dangane da abubuwan da suka shafi ci gaban jihar Sokoto, kuma yanzu samari na ɗaya daga cikin al'ummomi ko kuma mataki na al'umma waɗanda ke kawo ci gaba a jihar Sokoto ko kuma a kowace jiha kai gari ma. Wace shawara ce ko kuma kira za ka yi wa samari, musamman ma matasa a jihar Sokoto?
To, kiran da zan yi gaskiya ya fara ne tun daga iyaye, domin su ne suka haifi samarin.
Haka.
Ya san lokacin da suka haifi yaransu su kula da tarbiyyarsu. Kada sai sun girma sun zama hatsabibai ta yadda babu yadda za a yi da su. Su sa su makarantar Islamiyya, su yi hadda Ƙur'ani, su yi hadda hadisai, su san hukunce-hukuncen Allah. Su sa su makarantar boko domin zamani ya riga ya zo da haka. Yanzu suna iya rubutawa, suna iya karantawa, suna iya ɗumi da Turanci duk inda sun ka shiga duniya. Sannan kuma suna iya amfani da shi ya zama musu sana'a. Sannan su koya musu wasu sana'o'i. Kaga yanzu za ka tashi Sokoto yanzu in ka tara yaro 100 ka ce su bi layi, kowa ya faɗi sana'ar da ya iya. Ila sai ka tarar da 80 ko 90 ba su iya sana'an komi ba. To babu sana'a. Yaro ya taso saurayi, uba yana da mata huɗu, ‘ya'ya 18 ko 19. Shi ta kai ne ya kai. Shi ya za a iya yi ya samun ma yaro ne bukatocin rayuwa ta yi?
Akwai aiki.
Kaga akwai aiki. Kaga daga nan yaron in ya samu wasu ɓata gari sai su shafa mai fenti. A fita da shi taro na siyasa, a fita da shi taro na rashin kunya da makamantansu. Sa'an nan yaron ya wayi gari ya zama hatsabibi, ya zama sharri ga al'umma, ya zama bala'i ga al'umma, kuma ya karantar da wasu. To shawara ta shine samarin su tashi tsaye su yi karatu. Karatu wuya gare, zaman duniya ga baki ɗaya wuya gare.
Na'am.
Dukkanin annabawan da suka zauna duniya babu annabawan da ba su sha wuya ba.
Haka.
Sa'an nan su yi iya sana'a, su iya boko, su iya duk abin da sauran samarin duniya suka iya. Babu abin da saurayin Amerika ke iya yi ko na Ingila ko na Germany ko na China wanda mu namu ba zai iya ba. Sa'an nan nan gwamnatoci su sa hannu. In sun ga samari masu nema, masu ƙoƙarin nema, to su taimaka musu, su kama musu, su riƙa musu. Kaga nan an samu hanya wadda samarin za su ƙara bunƙasa har su ɗauki wasu aiki ƙarƙashinsu. Sannan wa'yancan foreign investors da nice maka in sun zo, ai samarinmu ne za su ɗauka aiki.
Haka.
Nan ma samarinmu za su koyi wasu abubuwa, za su koyi wasu ayyuka.
Sosai.
Za su zo lokali suna yi sannu-sannu har a waye gari sun zam wasu manyan mutane.
Na'am.
Wannan shine shawarar da
To menene kiranka ga matasa wanda ake amfani da su wurin banga siyasa? Musamman ma irin yanzu da siyasar saura kaɗan 'yan shekaru a fara.
To, kirana ga samari dai su aji hankalinsu, su lura. Wannan shaye-shayen da suke yi wanda shi ke ɗiba su, ko kuma in ce rashin sana'a, to su aji shi gefe. Kada su bari a yi amfani da su a matsayin karnan farauta na siyasa. Wanda duk ya ce maka shafa ma jikinka fenti a fita a yi banga, to shi ma yana da 'ya'ya. Ya shafa ma nashi 'ya'yan fenti su shiga gaba ku je tare. Domin 'ya'yan ci siyasar nan fa su ne za su fara amfana da komi. Ba mamaki ku ba za ku ma amfana da komi ba.
Za ku ɓata rayukanku ne kurum, ku ɓata lokutanku, ku ɓata sunanku, ku sa iyayenku cikin baƙin ciki da hawan jini, ku sa al'umma cikin tuggu. An gama siyasa kuma sun kore ku daga gidajensu. Wasu su kai ku gidan firiza a rufe, wasu kuma su ƙyale ku kuna gari ga gari. Su ne suke zama 'yan daban da ke yawo da addina, suna karɓar waya ga hannun mutane, suna karɓar kuɗi, suna karɓar duk abin da suka samu dai ga hannun mutane. Su ne ke tsallake gidaje, suna shiga suna ɗaukar kayan mutane. Su ne ake samu cikin ayyuka na kashin kai da sauran ayyuka na ɓarna da ake yi cikin gari. To samarin su ɗauki sana'a, komi ƙanƙancin sana'a, idan ka dage, ka daure, ka nace, insha Allahu Allah zai sa maka albarka ciki. Annabi ya faɗi haka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya faɗi haka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Musamman ka dage tun da sassafe, ka tashi tun da safe, maimakon kwanan na safe, ka miƙe tun safe ka fara sana'a. Annabi ya ce to wannan sana'a an sa mata albarka.
Allahu akbar.
Kuma in Allah ya so za ka ga albarka ciki.
Na'am.
To amma mafi yawan samari yanzu sai 12 ranar sannan ka ga ya miƙe yana hamma.
Yunwa yake ji.
Yunwa yake ji, a je wajen wancan a ce da Allah ta bashi kaza, ya sai kunu ko ya sai masa ko ya sai menene ko menene. Kaga irin wannan shi ke kawo irin wayan ga matsalolin.
To Allah Ubangiji ya kyauta. Allah gafarta malam, me zaka ce dangane da waɗanda ibtila'i na waɗannan 'yan bindiga yake shafar su, musamman ma a baya-bayan nan mutanen da ake kai ma farmaki a ɓangarori irin su a ƙananan hukumomin Shagari da Gishiri da zuwa Tureta da ma gabacin Sokoto, haɗi da Najeriya, ko in ce jihohin arewacin Najeriya baki ɗaya?
To abin da zan ce musu dai su tsayu ga addu'a.
Na'am.
Ko da ka yi addu'a ka ga an kawo maka wani farmaki ko wani abu wanda ya kama da haka, kada ka daina.
Na'am.
Ka riƙe addu'an nan. Ita annabawa suka riƙe.
Na'am.
Wata rana Allah yakan kawo jarrabawa hatta ya kula rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasarullah.
Allahu akbar.
Har sai manzon da Allah ya aiko da muminan da a tare da shi sun ce wai yaushe nasarar Allah za ta zo. Allah ya ce ala inna nasarallah, inna nasarallah qarib.
Na'am.
Qaribun. Ya ce lalle nasarar Allah, inna nasarallahi qaribun, nasarar Allah kusa take, ba nesa take ba.
Na'am.
Tana nan kusa. Insha Allahu ta'ala Allah zai ɗauke mana wannan ibtila'in. Insha Allahu Allah zai ɗauke mana wannan ibtila'in. Sannan ine musu roƙon Ubangiji Allah ya ƙara tsare su.
Na'am.
Ina roƙo Allah ya ƙara tsare su. Wallahi domin duk lokacin da na ji an ce an kai hari wani wuri, sai in ji cewa kamar cikin gidana ne aka kai harin. Saboda al'umma ta ce, ina son su, ina ƙaunar su, ina tare da su dare da rana, cikin kowane lokaci. Su ɗauka lokacin da ake harbe-harben nan cikin garin su, ina ma cikin garin. Saboda ina tare da su, kuma addu'o'ina na tare da su.
Haka.
Sannan ina kira ga su mahukunta da cewa su ji tsoron Allah su ma. Su ƙara ƙaimi wajen ganin cewa sun kawo ƙarshen wannan abin, domin abin ƙaruwa yake ta yi. Abin ƙaruwa yake ta yi. Daga cikin bayi akwai bayan Allah waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan suka ɗaga hannu suka roƙi Allah, da sun ce Allah yi kaza, to Allah zai yi wannan abin.
Allahu akbar.
Da mace ba ta da ciki tana tsaye, su ɗaga hannu su roƙi Allah su ce ya Allah ka sa ta haihu yanzu, Allah ba zai kunyata su ba, yanzu za ta haihu.
Allahu akbar.
Abdullahi bin al-Mubarak, kamar yadda yake cikin sharhu usul itiqadi ahli sunnati wal jama'a, shi yake ba da labari.
Na'am.
Ya ce wata rana yana cikin masallacin Makka, ana ta roƙon ruwa ba ruwa, ana ta roƙo ba ruwa, ana ta roƙo. Ya ce sai ga wani mutum kawai mahaukaci. Irin jikin shi, suturan jikin shi ba za ka sayi ta ko kwabo ba. Mutumin nan ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah, to ba roƙonka nake yi ba.
Rantsuwa ne ke maka sai ka zubo da ruwa.
Allah.
Ya ce sai ni ce shin wannan sabuwar hauka ko kuma tsohuwar hauka?
Na'am.
Ya ce wallahi bai sauke da hannu ne ba sai ga ruwa sun sauko. To akwai ire-iren waɗannan bayin.
Na'am.
Sa'an akwai wani bawan Allah wanda ke kamun kifi.
Na'am.
Yana cikin kamun kifi sai kama wani ƙaton kifi. Shi kuma wani wanda ya fi shi ƙarfi ya zo ya yi ta lalabe bai samu ba. Sai ce ka ban kifin nan. Ya ce a'a, ni kan ba zai iya baka kifin nan ba, ni ma ina da buƙata da shi. Sai sa ƙarfi ya ƙwace kifin. Da ya ƙwace kifin sai ce ya Allah ka gwada mai kai adda iko.
Ba shi ba.
Ka gwada mai kai adda ƙarfi.
Ba shi ba.
Ka gwada mai kai ka isa.
Na'am.
Sai ya wuce.
Allah.
Yana wucewa sai kifin ne ya ciji babban yatsan shi.
Shi wancan.
Shi wancan wanda yake yana ganin cewa ya yi ƙwaci. Kifi ya cije babban yatsan shi. Sai ya kama jin raɗaɗi sosai. Ya iso gida da ƙyar. Sai ya ɗauki kifin nan sai ya miƙa ma matan shi. Ana ta ana suya kifi ana ta farin ciki. Amma shi yana nan yana kuka. Abu ya ci tura. Sai ce to a je a nemo likita. Aka zo aka nemo likita, likita ya ce wannan ciwon dai daji ne kamar kansa haka. Gaskiya idan ba a cire wannan farcen ba ciwon zai iya ci gaba.
Subhanallah.
Daga farko ya ƙi, daga baya dai da zogi da raɗaɗi suka yi yawa.
Ƙura ta ci tura dai.
Yasa aka cire.
Na'am.
Aka cire bai daina jin ciwon ba. Aka ce sai an cire daidai wuyan hannu. Aka cire wuyan hannu bai bari ba sai da ya kawo daidai Gwiwa hannu.
gwiwa.
Aka cire bai bari ba sai da ya kawo daidai kafaɗa. Sannan aka cire hannun gaba ɗaya sannan ya daina jin ciwo. Sannan ya riƙa yawo yana faɗa wa mutane cewa kada ka zalunci wanda ka fi a ƙarfi. Yawo kawai yake ta yi ko ina yana faɗin jama'a kakka zalunci wanda ka fi a ƙarfi.
Ya ga wa'azi kenan.
Ya ga wa'azi kenan. Da haka su ma shugabanni su yi amfani da wannan wa'azin.
Haka.
Su ma 'yan bindigan su yi amfani da wannan wa'azin. Yanzu suna gani kamar lokacin su ne ko? To lokacin zai wuce. Za su cimma lokacin da za su yi kuka kuma za su yi nadama. Tun nan duniya in sha Allahu gabanin su cimma gobe kiyama.
Na'am. To Allah gafarta malam, menene kiranka har ila wa yau ga masu hannu da shuni waɗanda ibtila'in nan ya afkawa?
To, kira na ga masu hannu da shuni shine su riƙa ziyarta asibitoci.
Na'am.
Suna dibin irin waɗannan mutanen. Mutum an tayar da su cikin dare firgice sun fito. Wani yana da halbi ga ƙafa, wani ya taka wani kututture, wani ya afka cikin wani rami. Suna da raununuka daban-daban.
Haka.
Ga su an kawo su. Batun kuɗin abinci ake yi babu su. Balle kuɗin magani. Ga su an zube su cikin asibiti ba wani gata. Kuma ga su 'yan uwanmu musulmi. To tsakanin waɗanda suke ma'aikata na gwamnati da ita kanta gwamnati da 'yan kasuwa da wasu masu hannu da shuni, ya kamata su riƙa ziyarta asibitoci suna ganin irin waɗannan mutanen, suna taimaka musu. Sa'an nan garuruwan da suke ɗan shigowa, ƙila bayan an kai hari abin ya ɗan laɓa, su ma su shiga su ɗan taimaka musu. Saboda jari ya ƙare, komi ya ƙare. An harbe ka an kawo ka asibiti, wani ya yi wata 6 asibiti ya koma gida, mi gare shi? An ƙona rufewa, ba komi ba komi, suna zaune cikin ibtila'i. To su ma ya kamata ya za a riƙa waiwayawa ana taimakawa.
Na'am.
Sannan ita gwamnati ya zanta riƙa ƙoƙari Ita ma tana taimaka ma irin waɗannan mutanen. Wannan shi zai sa mata albarka. Kuma shi zai sa in ma zaɓe ne, nan da nan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su nasara. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama.
Allahu akbar.
Ku ji tausan waɗanda suke cikin ƙasa bayan Allah nan, shi kuma wanda yake cikin sama ya ji tausan ku. Sannan cikin bayan Allah nan akwai wanda in ya buɗe baki ya ce fa bai isa ba, ya ce Allah ya isa.
Allah ya isa.
To musibar da za ta zuwa wallahi ba ta da iyaka. Akwai ƙissoshi daban-daban waɗanda muka karanta cikin littattafai daban-daban, cikin tafsir na karanta wasu, wasu kuma suna na har yau ban karanta su, ban fito da su ba, suna nan daban-daban na waɗanda ake zalunta su ce Allah ya isa, kaga wani babban bala'i ya zo ya biyo baya.
Subhanallah wa iyazu billah.
To a ci gaba da ƙoƙarin taimaka ma irin waɗannan mutanen. Ni shine kira na ga masu kuɗi da kuma sauran masu hannu da shuni.
Haka. To Allah gafarta malam, zan so ka kulle muna wannan tattaunawa ta kashi na 8 da wani bayani wanda muka bari tun a baya. Bayanin baya da tsawo sosai. Menene zaka ci dangane da mutane waɗanda suke da tunanin cewa fa malamai suna da kwaɗayi?
Eh, malamai akwai makwaɗaita cikinsu da ɗai, kuma akwai waɗanda ba su da kwaɗayi. To sai dai zuwan malami gidan wani basarake ba shine kwaɗayi ba. Inda zuwan malami gidan wani basarake shine kwaɗayi kurum, to da irin su Ibn Shihabin Zuhuri, wanda ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai Imamu Malik, da ba a karɓi hadisan shi ba. Akwai malamai da dama waɗanda suna shiga cikin gidajen Banu Umayya, akwai waɗanda suna shiga cikin gidajen Banu Abbas, akwai waɗanda suna shiga cikin gidajen ina. Shin idan suka je me suke yi? Bara suke zuwa yi? Ko kuma a'a, suna kai shawarwari ne na abubuwan da za su kawo amfani ga al'umma? Ya kamata a riƙa diba wannan. Akwai lokacin da basaraken ma shi da kanshi shi zai biɗi malamin. Ya neme shi, ya ce na neman ne shawara kan kaza. So kaga malamin zai je ya ba da shawara.
Haka.
Wani idan ya ga fitowar malamin sai ce ga malami can makwaɗaici, ga malami can makwaɗaici. An taɓa wani lokaci nan cikin Sokoto, wasu sun ba da shawara sun ce School of Matric da biyan kuɗin makaranta da ake yi bai da amfani. Gwamnati tana kashe kuɗinta ne gaban za, yaran ba dagewa suke yi ba. Na je ina wajen ƙarfe 2 na dare ina gidan gwamna. Na je na faɗa mishi ba haka ba ne. Na ce yaran nan in kun ƙyale su ba su yi karatu ba, to nan gaba fa za su zama bala'i cikin ƙasa. Za ku komo ku kai ɗiyanku Ingila, ku kai su Amerika, su gama yawonsu, su dawo gida, ɗaya daga cikinsu ya sa bullet ɗaya ya halbe shi ya mutu. Duk yawon da aka yi ya zama na banza.
Haka.
Ko duk wata kariya da za ku iya nufin ku ba su saboda yawansu. Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. To waɗannan yaran za su iya aibanta muku ɗiyan kuma.
Haka.
Sa'an nan kuma gobe kiyama ku Allah zai tambaya.
Tabbas.
Gwamnan Allah ya sa ya ji wannan shawarar tawa kuma ya zo ya aiki da ita, aka biya ma yara. Yanzu haka akwai likitoci ina suna cikin UDUTH, ina ganin su suna cikin wayanda aka biya ma. Ga suna ana cin amfanin su.
Haka.
In an biya ma wani bai yi karatun ba, wani zai yi.
Haka.
Dama bai yiwa ka ce komai na 100%.
Kowa sai ya yi.
Kowa sai ya yi. Ai ko bauta Allah ba 100% muke yi ba. Akwai abin da muke yi daidai, akwai abin da muke yi bisa kuskure.
Haka.
Annabi ya ce kullukum khata'un, dukkaninku masu kure ne.
Da ba ku kuskuren ma da Allah ya halaka ku.
Baki ɗaya.
Ya ɗauko wasu al'umma ya kawo masu yin kuskure domin ya gafarta musu. Saboda yana cikin sunan shi Algafur.
Allahu akbar. To Allah Ubangiji ya gafarta mana baki ɗaya. A karmakalla, masu kallon mu da sauraren mu, ana muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muke yi da shahararren malamin addini na musulunci a jihar Sokoto da ma arewacin Najeriya, wato a Sheikh Bashir Ahmad Sani Sokoto, wanda aka fi sani da Malam Bashir Danfili. A madadin abokan aiki da suka tallafa domin ganin cewa wannan ɗauka ta zo muku tsaf yadda ya kamata. Sunana Bashar Muhammad Dange nake cewa mu haɗu da ku a tattaunawa mu ta gaba. Ma'assalam.